أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da yake lokaci ba ma son mu wuce 1:30 don lokacin sallah. Don wa'inda muke ambatansu a nan mutane ne masu sallah akan lokaci. Su ne Imam Jafar As-Sadiq ke cewa bambancin sallah akan lokaci da sallah a ƙarshen lokaci kamar bambancin duniya da lahira ne. Saboda haka bai kamata gurin taron mu, mu da muke son mu yi koyi da su, mu dinga bari lokaci na ƙurewa ba. Sayyida Zainab alaiha salam, kamar yadda mijinta ke faɗa, ce mace ce mutumiyar kirki. Na farko ita ya ce ta gari. Mun gama jin magana da Mami na ta faɗa yanzu yadda Imam Ali ke bata wasiya. Kuma ita mace ce ta gari, wato mata ta gari, wanda ta kula da mijinta da ƙauna da dukkan misalin da zan iya bayarwa na mace ga mijinta. Sannan ga ta uwa ta gari, sannan ga ta jaruma, sannan ga ta malama, sannan ga ta abida. Ita ta ƙware a tafsirin Alkur'ani, ina nufin karantar da Alkur'ani ta ƙware. Ba san me yasa ake surutu ba, me ya faru? Saboda haka wa'annan misalsalan da na bayar misali ne gare mu wanda ya kamata mu tashi tsaye. Ba ko da wani shekara ana zuwa na bayanin tarihin Sayyida Zainab. Ya kamata ko abubuwa biyu zuwa uku mu ɗauka a cikin halayenta mu aikata shi. Na farko, neman ilimi, sanin hukunce-hukuncen addini, sanin Alkur'ani, yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke faɗi cewa ku karantar da yaran ku karatun Alkur'ani, san manzo Allah da iyalan gidansa. Ƴan uwa, I'm sorry to say, muna biris da Alkur'ani. Gaskiya ba zan manta ba, wani ɗan uwa taɓa gaya mun, ya ce ko ya yi watanni na bai karanta Alkur'ani ba, watanni, sai ya shiga damuwa, ya shiga kunci na rayuwa. Na ce mashi, to ai ba sai ka gaya mun ba, tunda ka san me yasa ka cikin kuncin rayuwa, ka koma kana karatun Qur'anin mana. Ya kamata ka automatikiyan kawai ka ɗauki Qur'ani ka ci gaba da karanta, ka dinga a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka karanta Alqur'ani. Mai Allah ya ce? Inna hazal qur'ani yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshirul mu'minin. Shi Alqur'ani yana shiryatarwa, ya tabbatar da mutum a tafarki na gaskiya, kuma yana bushara ga mu'minai. Ba abin da baya cikin Alkur'ani. Kuma mu ne muke cewa za mu tabbatar da addini. To in muka tabbatar da addini, wani littafi za mu yi amfani da shi? Ba da Alkur'ani ba? To ya kamata ya zama Alkur'ani ya zama saddiƙinmu, ya zama abin da muke karantawa, muna sanin ma'anansa, muna aikata shi. Ɗaya kenan. Sai ibadanta. Sayyida Zainab, yanzu muka gama shi cewa tana raya dare ga baki ɗayanta. To duk wanda yake raya dare ba zai taɓa taɓewa ba. Shi raya dare ya kasance cewa shi ne yake tunkuɗar da masibu daga gare mu. Shi yake tunkuɗar da masibu daga mutum, shi yake ba mutum tabbata. Allah na cewa man jahada fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin. Duk wanda yake wato ƙoƙari a tafarkin mu, ma za mu nuna masa tafarkayyan mu. Abin da yake tabbatar da almajiran Malam hafizahullah a wannan tafiya babu kamar mujahada. Babban mujahada kuma sallan dare. Sallan dare, yan uwa, alaik, kamar da manzo ya ce ma Imam Ali, alaika bi salatin layl, alaika bi salatin layl.
Alaika bi salatin layl so uku Imam Ali. Sannan ya ce mishi alaika bi salatin zawal, wato war haka kenan, ya kasance ka yana sallar zawali. Ya faɗa shi ma so uku. To mu da muke bin imamai, muke bin tafarkinsu, to dole sai mun takura kanmu mun bi duk abubuwan da suke yi, ba abubuwan da yake mana muke so, wanda muke so sai mu ɗauka sai mu. Imam Ali wata rana taɓa jin shi yana kuka, yana cewa illatin zadin wa tulin safarin. Ya ce wato guzurin shi ɗan kaɗan, kuma shi tafiyan nan yana da nisa. Guzurin Imam Ali ɗan kaɗan, tafiya na da nisa. To ƴan uwa, mu fa muna cewa muna bin Imam Ali, kada mu zo ran tashin kiyama su guje mu, su ce ba su san da mu ba, tunda ba mu aikata abin da su suke yi ba. Sannan maganar ƙarshen da zan yi saboda lokaci, akwai batun hijabi. Sisters, mu kiyaye hijabi. Yanzu sistoci lalacewa ya zo gare mu cewa an ana biki, sai sista uwar amarya ta tuɓe hijabi ta sa ta yafa gele, ‘ya'yanta su yi anko su ma su yayyafa gele, ba ma rolling ba fa, ba fa rolling ba, yafa gele, su je gaban DJ su cicciɗi rawa, cicciɗi rawa mana sosai. Su da shaiɗan ya riga musu fitsari a ka. To ƴan uwa, Sayyida Zainab da muke ambatanta, ita ba haka take ba. Tana kula da hijabi sosai. Har a lokacin da aka cire mata hijabi, ba abin da ya fi bakanta mata rai kamar cire hijabin da aka yi. Sai ta mayar da gashin ta gaba, ba maganin fuskanta. Wannan cin mutunci da cin zarafi da aka yi ma iyalan gidan manzon Allah. Sayyida Zainab da Imam Ali yake ɗaukanta su fita da daddare, sai sa Imam Hassan da Imam Hussein ya ce a kashe wutan gari, da saboda duk da hijabinta kar ma 'yan gari su ganta. A hijabin ma sai a kashe wutan gari. Amma a yau su ne aka wulaƙanta. Allah ya isa, Allah ya la'anci waɗanda suka wulaƙanta iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sada mu da Sayyida Zainab alaiha salam. Allah ya tabbatar da mu, Allah ya ba mu ikon aikata ayyuka, ba zan ce kwatankwaci ba, dan ko da ɗan misƙala ɗan ƙaram daga cikin hanyar da suka bi na samun tabbata a tafarkin Allah madaukin sarki. Aqulu qawli hadha. To, insha Allah na yi magana kan hijabi, an ce Malam Sunusi zai yana hanya. So insha Allah zan dakata a nan. Ina ganin mu ci gaba da abin da muke yi na next program kafin ya zo. Next abin da za mu yi mai ɗaya kafin Malam ya zo.
Ɓangaren shuhada ne suka ce suna son a ba su minti 5.
To, bismillah ya shuhada.